Wannan Shura Council mai albarka ta zauna, ta karɓi rahoto a kan da'awa da sukar da'awar da aka yi, sannan ta saurari a video clips na shi Malam Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, ta kuma ba da rahotonta. Rahoton nan ta yi ta haƙiƙi ne, wato ta tsefe ta tabbatar da ingancin da'awar ko kuma rashinta. Ta ware matsalolin da masu da'awa, akwai waɗanda sun ba da hujja, akwai waɗanda kuma ba su ba da hujja ba. So waɗanda ba su ba da hujja ba, an tattauna akan ko a kira wasu ko ka a kira wasu. Aka ce ai a wanda ba su ba da hujja ba a ajiye ta, ba buƙatar a ce an kira wasu, saboda ƙa'idar shari'ar Musulunci, wanda duk ya zo da da'awar da ba shi da hujja, ba a cewa zo, sai dai in shi ne kuma ya sake dawowa ya ce ga hujjarsa, to wannan shi ne za a saurare shi. Amma wanda suke da hujja an tantance su, an kuma an ga video clips na waɗansu maganganu da suka yi. Wannan kwamiti, a hangen wannan council, cewa ya yi adalci wajen gabatar da rahotonsa, wanda ko tari Malam Shu'aibu ya yi a video clip ɗin da suka ko ina ko ta tsayawa, duk sun faɗa a cikin wannan rahoto. An tattauna, a yanzu abin da aka tsayar shine a kafa kwamiti wanda za a kirawo Malam Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph ya zo a gabatar masa da da'awar da aka yi a kansa, shi kuma ya kare kansa. A yanzu a haka ike, za a rubuta masa. Kuma a cikin tattaunawar kwamiti akwai waɗanda an su kawo shawarar cewar shi Malam Lawal Shu'aibu Triumph ya ci gaba da magana akan wannan matsalar. Ya kamata kwamiti akwai an ba da shawarar a dakatar da shi daga dukkanin waɗannan ayyukan da yake yi na da'awa, saboda zaman lafiya. Idan ya zo ya ba da hujjarsa a nan, kuma kwamiti zai ba da nasa rahoton, ya shawarci kuma gwamnati da abin da za ta ɗauka. Wannan shine abin da aka tattauna. Yanzu a sanar da shi lokaci da za a kirawo shi a zo a tattauna, ya zo ya kare kansa. Maganganun da wani daga cikin gwamnati ya yi a ce zai shafi tunanin waɗannan bajiman malamai da aka tara, to sai in ga ba a yi wa kwamitin adalci ba. Kwamitin nan ya kalli abin nan a kan doron shari'a ta Musulunci. Akwai maganganun malamai da yawa akan wannan abin. Saboda haka akan hujja za a tunkari shi Malam Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, ba akan wata magana ba. Kuma ina kira ga al'umma na kowane ɓangare cewar kada su entertaining duk wani tsoro a kan cewa wai za a zalunci wani. Babu wannan magana. Kuma muna tabbatarwa cewar kare kan nan nasa da tambayoyin da za a yi masa, za kuma a watsa ma duniya ta gani don ta tabbatar a tabbatar da cewar a bisa adalci wannan kwamiti na shura zai gudanar da dukkanin al'amuransa. So ina ganin tun da za a watsa, za a gani, za a ji me aka tambaye shi, me aka ce masa, za a ji me ya ce, duniya za ta gani. Sannan kuma wannan ne bayan nan za rahoton kwamiti zai kawo ya presenting wa babban kwamiti, sannan kuma kwamiti ta yanke shawarar da za ta ɗauka.
Kana nufin kenan maganar mataimakin gwamna ba ta da wani
Ba ta da tasiri. Amma a wannan gaba ina kira ga dukkan da 'yan siyasar da malaman cewa su guji siyasantar da wannan harka. Kuma malamai, a magana ta gaskiya, su guji maganganun da za su ba da gaba da.
Wani zai ci musu mutunci ko kuma zai gaya musu magana. Yana da matuƙar mahimmanci. Shi ai ana cewa kallaman nasa bi ƙadir aqulahum, kai wa mutane magana gwargwadon hankalinsu yadda za su fahimta. Ba shi da amfani kai maganar da ba za ma a fahimce ka ba. Saboda haka ina kira ga dukkaninmu, kuma kamar yadda na faɗa, mu da muke cikin gwamnati ko muke cikin wannan kwamiti, mai girma gwamna ya ba da umarnin kada wani ya zo ya ce zai magana. Aikinmu muna sauraron maganganun waɗannan malaman ne, sannan a kansa shine za mu ba da shawara a matsayin wannan kwamiti na shura. Kana ta gaskiya, ba zan magana da abin da ba a zo ma gabar ba, ba a zo wannan gabar ba. Zai kare kansa, ba zai kare kansa ba, shi ya san hujjojinsa. Mu abin da aka yi, aka faɗa, aka furta, shine za mu yi aiki da shi. Amma yanzu duk abin da za ka faɗa ka ce ba zai kare kansa ba, gaibi ne mu a gurinmu. Saboda haka abin da bai zo ba ma gabar, sai ka zo bakin kogi kake tattara wando, amma ba za ka tattara wando ba kafin ma ka zo bakin.
Ne aka same shi da ake so kare kansa akai?
To, Ai magana ce, akwai ta kwalli, akwai ta shayi, akwai kuma ta kwarkwata, akwai kuma ta zuwa.
abubuwa.
Waɗannan dai su ne dai mashahuran abin da aka fi magana a kansu.